Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 15 ga Janairun 1966 aka yi juyin mulkin farko a Najeriya. Wasu hafsoshin soji guda biyar ƙarƙashin jagorancin Manjo Emmanuel Ifeajuna da Manjo Kaduna Nzeogwu ne suka jagoranci juyin mulkin. 'Yan tawayen sun kai farmaki biranen Legas, Kaduna da Ibadan, inda suka kashe jagororin Najeriya 22. A Legas, sojojin sun kashe Firaminista Alhaji Abubakar Tafawa Balewa da Ministan Kuɗi Chief Festus Okotie Eboh. Sun kuma kashe manyan hafsoshin soji 'yan arewacin Najeriya da suka haɗa da kwamandan rundunar soji da ke Apapa, Birgediya Zakariya Mai Malari, da babban hafsan rundunar sojin Najeriya, Kanar Kur Muhammad, sai kuma kwamandan runduna ta huɗu ta sojin Najeriya, Laftanar Kanar Abogo Largema, da babban hafsa mai kula da harkokin mulki na sojin Najeriya, Laftanar Kanar Yakubu Pam. Haka kuma sun kashe mai kula da taskokin sojin Najeriya, Laftanar Kanar Asa Unege. A Kaduna, sojojin sun kashe Firimiyan jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da mai ɗakinsa Hafsatu, da dogarinsa Zarumi, da mataimakinsa na musamman kan harkokin tsaro Ahmad Ben Musa. Sai kuma kwamandan runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya, Brigadier Samuel Ademulegun, da babban hafsan ba da horo a kwalejin horar da sojoji ta Kaduna, Kanar Ra Shodeinde. A Ibadan kuma sun kashe Firimiyan jihar Yamma Samuel Ladoke Akintola. Wannan juyin mulki shi ya kawo ƙarshen jamhuriya ta farko a Najeriya, amma jagororinsa ba su yi nasarar kafa gwamnati ba, sai babban kwamandan rundunar sojin Najeriya, Janar Aguiyi Ironsi ne ya karɓi ragamar, inda ya zama shugaban mulkin soji na farko a ƙasar nan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.